Sanata Godswill Akpabio ya nemi Sanata Natasha ta biya shi diyyar naira biliyan 200. Gwamnatin Kano ta zargi wasu 'yan siyasa da hannu a kama Muhuyi Magaji Rimin Gado. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Shugaban Majalisar Dattawa a Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya nemi Sanata Natasha ta biya shi diyyar naira biliyan 200 a ƙaran da ya shigar da ita kotu a kan zargin ɓata masa suna. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da kama tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ta zargi wasu 'yan siyasa da hannu a lamarin. Bankin Raya Afirka ya amincewa gwamnatin Najeriya wani sabon bashi na dala miliyan 500. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce yana nan a jam'iyyar PDP daram, yayin da 'yan majalisa a jihar Rivers 16 suka fice daga PDP zuwa jam'iyyar APC. Sanata Ali Ndume ya buƙaci shugaba Tinubu ya janye jerin sunayen jakadun da ya aike majalisar dattawa domin tantancewa, inda ya zargin cewa ya saba tsarin raba ta daidai kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.